An sanya hoton tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a bakin ofishin jam'iyyar APC na ƙasa. ECOWAS ta baiwa sojojin Nijar mako guda su mayar da mulki ga Muhammad Bazoum ko su ɗauki mataki. A biyo mu a cikin tashar tamu ta ARA Digital domin jin cikakken labarin. Shugabannin ƙasashen ƙungiyar tattalin arzikin Afirka ta Yamma ECOWAS sun baiwa sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar wa'adin mako guda, wato kwana 7, da su mayar da hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum kan mulkinsa. A taron da ƙungiyar ta gudanar a Abuja, babban birnin Najeriya, ranar Lahadin nan da rana, ta yi kira ga hukumomin sojin Nijar su gaggauta sakin shugaba Bazoum tare da mayar da mulki hannun farar hula a ƙasar. Haka kuma ƙungiyar ta ce ta yi watsi da takardar ajiye aiki da aka yi kirarin cewa daga shugaba Bazoum take. ECOWAS ta kuma yi Allah wadai da ci gaba da tsare shugaban na Nijar da sojojin ke yi. Ƙungiyar ta kuma amince da taron gaggawa na manyan hafsoshin tsaron ƙasashen yankin Afirka ta Yamma. Abubuwan da taron ya cimma: ƙungiyar ta ɗauki matakin rufe kan iyakokin tudu da na sama tsakanin Nijar da mambobin ƙungiyar, haramta wa jiragen sama da suka taso ko suka nufi Nijar ketawa ta sararin samaniyar ƙasashen ƙungiyar ECOWAS, dakatar da hulɗar kasuwanci da ta kuɗi tsakanin Nijar da ƙasashen ƙungiyar. Haka zalika ta ƙwace kadarorin Nijar da ke ƙasashen ƙungiyar tare da riƙe kuɗin ƙasar a manyan bankuna da bankunan kasuwanci da ke ƙasashen ƙungiyar. Ta kuma dakatar da duk wani mataki na tallafin kuɗi ko amfani da duk wasu cibiyoyin kuɗi tsakanin ƙasar da ƙungiyar. Ta kuma hana jami'an sojin da ke da hannu a kifar da gwamnatin shiga ƙasashen ƙungiyar tare da ƙwace kadarorinsu da ke ƙasashen ƙungiyar. Haka kuma ta sanya makamanciyar wannan doka ga iyalan sojojin da kuma fararen hular da suka amince da shiga gwamnati ko suka yi aiki a hukumomin da sojojin suka kafa. Tun kafin gudanar da taron, fadar shugaban Najeriya ta ce mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris da babban sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres, a tattaunawar da suka yi daban-daban da shugaba Tinubu, sun bayyana goyon bayan Amurka da kuma MDD kan matsayar ƙungiyar ta ECOWAS da shugaban na Najeriya game da taron. Ita ma ƙungiyar haɗin kan Afirka ta AU a nata ɓangare ranar Asabar ta ce ta baiwa sojojin wa'adin kwanaki 15 su koma barukokinsu su kuma maido da mulkin farar hula a ƙasar da ke yankin yammacin Afirka. Can a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar, ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka taru a harabar ofishin jakadancin Faransa a ƙasar domin nuna goyon bayansu ga sojojin da suka kifar da gwamnatin farar hula. Sojojin ne dai cikin wata sanarwar da suka watsa a gidan talabijin na ƙasar ranar Asabar suka yi kira ga mutanen da su fito su yi zanga-zanga domin nuna goyon bayansu ga sojojin. Haka kuma sojojin sun yi kira ga ƙasar Rasha da ta kawo musu ɗauki tare da buƙatar ƙasar Faransa da sauran ƙasashen yamma da ke ƙasar da su fice da Nijar ɗin. Wani abu da ke ƙara tabbatar da cewa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai zama shugaban riko na jam'iyyar APC na ƙasa shine yadda aka sanya hotunansa a shalkwatar jam'iyyar da ke Abuja. An gano cewa yadda aka sanya hotunan Ganduje da na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a dukkan mashigan ofishin jam'iyyar na birnin tarayya Abuja. Ana sa ran tabbatar da tsohon gwamnan na jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban riko da zai maye gurbin Sanata Abdullahi Adamu wanda ya murabus a kwanakin baya. To kada ya sha'afa, ana saurare ne na wannan labarai daga tashar mu ta ARA Digital. Idan wannan ne karan ku na farko, sai ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun labarai sababbi da dumudumin su.